Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ranar Juma'a, Sayyidul Ayyami. To muna gaisuwa ga dukkan al'umma Annabi, masha Allah. Yau kuma mun zo ne watan da sirri na sirrin maganin waton jinnul ashik, jinin da yake soyayya kenan za a ce. Jin da aljani ne wanda yake soyayya da namiji ko mace, wanda misali idan aljanin in namiji ya haɗu da irin wannan aljana, to za ka ga ta hana shi aure kuma tana mai mugunta iri-iri. Haka ma mace in ta haɗu da namijin aljani, ita ma za ki ga ya hana ki aure kuma yana miki mugunta iri-iri dai wanda suna da yawan gaske, ba sai an mun ambata ba, kuma zai dinga saduwa da su insha Allah. In namiji ne ma, to zai dinga mafarkin yana saduwa da, yana yawan saduwa da mata haka. To wannan shirin jinnun ashik ɗin ne. To akwai maganin sa na hayaƙi da ake haɗawa, akwai kuma wanda ake rubuta akan zobe haka, sai a yi kamar laya a sa ko a rubuta akan zobe, sai a buga shi ya fele-fele, a ɗula shi a sa a wuya kamar sarƙa kenan haka, kamar sarƙan wuya. Sannan za a iya yin zoben shi a sa a hannu, amma an fi yin sarƙan shi a sa a wuya insha Allahu. To shi ne yanzu za mu bayar. Sannan bayan haka, ko da ma a ce aljani ya kayar da mutum yana ta mai mugunta, ko ba irin wannan aljani ba, wani aljani ne wani kala daban wanda ko ya sa shi cikin ciwo nasu na irin iskokai, to duka insha Allahu ta'ala aka rubuta masa wato wannan sakandamaye, aka masa laya, in aka rubuta masa a jikin zoben azurfan aka yi aka ɗaura masa a wuya, to insha Allahu zai warke da izinin Allah ta'ala, za su rabu da shi gaba ɗaya. Kun ga ganan sakandamin kamar yadda ake rubuta shi a jikin sarƙa. Kun gan shi gashi nan a jikin kamar azurfa za a samu a buga, sai a yi fale-fale da shi a huda a sa sarƙa haka, sai a sa shi a wuya ko igiya. Kun gani insha Allah. Kuma ana iya yin sa a ɗaura wa yara ƙanana saboda Allah ya kawo musu kariya, ko da suna tare da iskokai ma za su rabu da su insha Allah. Kun ga gashi nan a nan Za mu ɗaɗɗaura a kan bidiyon saboda a gani da kyau, insha Allahu ta'ala. Masha Allah, kuma za mu bayar da wanda ma ake haɗawa na hayaƙi ana turarawa. Masha Allah.